Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So insha Allahu a bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake playing game na Catizen, wanda mutane da yawa ba su san ya yake ba, sannan kuma ana ta tambaya ta, shine na ce bari na samu na nuna wa mutane wato yadda ake playing games a cikin wannan wato mining ɗin, ko in ce wannan project ɗin na Catizen, wanda 20 ga wannan wata insha Allahu zai shiga kasuwa, wanda already an daɗe ana pre-market ɗinsa. So idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ka yi mana liking saboda hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So da fari zan taɓa nan ƙasa inda aka rubuta play games ɗin nan, sai mu shiga, sai ku ga yadda cikinsa yake. So ina ga ina da ɗan matsalar network, gashi nan na ga ya ƙi buɗewa da wuri. So gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa kamar yadda kuke gani. Gashi nan Catizen, don wannan mining ɗin an ɗan kwana biyu ana yin sa, amma mutane da yawa ba su farga ba. So idan ka buɗe ya kawo ka nan gurin, za ka iya taɓa wajen collect ɗin nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani na yi collecting. So shi yadda tsarin wannan game ɗin yake, so za ku ga gashi nan ana nuna maka. So za ku ga, kun ga wannan, in kuka kula za ku ga number 5 ce, wannan ma number 5 ce. So ana so ka haɗe su gu ɗaya, in ka taɓa wannan sai ka ja shi haka. So kun ga na ci. So sai ka ƙara nemo wata number, kun ga nan ga 6, ga wata 6 ɗin, sai ka haɗe su. So kun gani? So sai ku ƙara dubawa, za ku ga kamar wannan, za ku ga ga wata number 7 nan, nan ma ga number 7, kawai sai ka haɗe su waje ɗaya. So gashi nan za ku ga kowanne in na haɗe, za ku ga coins ɗina yana ƙaruwa. So ga wata 5, ga wata 5 ita ma. So gashi nan za ku ga na haɗe su. So haka ake yin wannan game ɗin, ba shi da wani wahala. So wani lokacin ma za ka ga suna sa maka arrow, suna nuna maka yadda za ka yi. So wannan kamar dai normal games ne haka da ake yi, so amma wannan ya bambanta sabida games ne da za ka yi ka samu kuɗi. So sannan kuma da yawa wasu suna kasa gane wato inda coins ɗinsu yake, wato za ku ga abubuwan barkatai da yawa. So wannan ɗin nan shine ainihin wato point ɗinka, wanda shine za ka ga yana taruwa a nan gurin. So a nan za ka ga point ɗinka da kake da su, sai sauran abubuwan. So kowanne dai idan kana taɓawa za ku ga yana ɗan wannan. So gashi nan dai haka ake yin games ɗin, ba shi da wani wahala. So sai dai ɓata lokaci. So duk lokacin da ka ga kana ɗan free, kana da lokaci, sai ka je ka ɗan yi playing ɗinsa, sabida hakan ne zai sa ka tara points da yawa, wanda za ku ga ni ma na daɗe ina yin wannan Catizen ɗin, amma da yake ba na shiga sosai, gashi nan ban wani tara shi da yawa ba. So wasu za ku ga suna da shi wasu billions, za ku ga mutane sun tara shi da yawa. So ya danganta da yadda mutum yake ɓata lokaci ya je ya yi ta yin games ɗin. So sai kuma wani lokacin za ku ga kamar yanzu za ku ga duk na ƙaƙƙarar da su, ba su da yawa. So za ka ga suna baka inda za ka yi purchasing, kamar nan gurin za ku ga ga wata card nan. So idan na taɓa ta, ga balance ɗina nan da za a ɗauka. So idan a misali ina neman number 5, kun ga wannan gashi ina da number 5 a nan, sannan ba ta da ƴar uwa. So ga shi na ta sami ƴar uwa. So in ba ta da ƴar uwa zan iya taɓa wajen nan gurin. So kun ga shikenan, za ku ga ta hau can sama. So kun ga yanzu na yi purchasing kenan. Yanzu da zan ƙara taɓa wannan, kun ga gashi nan ita ma ta fito. So haka games ɗin yake, ba shi da wani wahala. Haka mutum zai ta yi, zai ta yi, a haka mutum zai ta tattarawa. So za ku ga gashi nan. So duk lokacin da ka ƙarar da su, za ka iya taɓa ƙasa inda aka rubuta generate ɗin nan, za ka yi purchasing ne, za ka ga wata ta zo gurin. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan har na yi upgrading. So za ku ga coins ɗina yana ta ƙaruwa. So haka za ka zo ka ɓata lokaci ka yi ta yin game ɗin nan kamar yadda kuke gani. So idan suka ɗan ƙare, ka ɗan jira, za ka ga suna saukowa daga sama suna faɗowa, ko kuma ka taɓa gurin nan da na taɓa inda aka rubuta generate. To kun gani, gashi nan za ku ga wata ta faɗo. So za ka ɗan iya jira ka gani wacce ce za ta buɗe. In ta ƙi buɗewa da wuri, sai ka taɓa ta. So kun ga na taɓa number 6 ce ta buɗe. So ko ka taɓa nan wajen 5 ɗin nan, amma za a ɗaukan ma point ɗinka ne sai a sa ma ita. Gashi nan kun ganta nan, na taɓa ta fito.
Ko kuma ka jira wannan dropping ɗin ya faɗo, sai ka taɓa shi. So akwai abubuwa da yawa wanda ni kaina ban gama gane su ba a cikin games ɗin nan. So amma idan mutum yana yi yau da gobe, duka zai ga abubuwan da bai fahimta ba. So sai kuma wannan gurin da wajen earning ɗin nan, so akwai wasu abubuwa masu muhimmanci a nan gurin wanda gashi nan zan taɓa shi ku gani. So bari ya buɗe mana. So za ku ga yana loading, network ɗin ne bai da ƙarfi sosai. To bari mu ɗan jira ya buɗe. So yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen earning ɗin nan ya buɗe. So idan mutum ya shigo nan, so ya fara taɓa nan gurin, mutum ya tabbata ya yi connecting wato wallet ɗinsa da kuma wato X ɗinsa. So gashi nan kun ga na X ɗin nawa ma ya sauka. So za ku ga inda za ka yi connecting wallet ɗinka, wato TON wallet, da kuma wato X ɗinka, wato Telegram. So network ɗin nawa ne ba shi da ƙarfi sosai, so sai a hankali. Bari na je na yi connecting na X ɗin nan. Ina tunanin na yi abun nan, amma gashi ya sauka. To bari na ƙara yi. So gashi nan dai network ɗina ba shi da kyau, ba zai yi ba. So bari dai na yi muku bayani a gurguje. Wato nan gurin shine wajen login to game center. So duk lokacin da ka shiga game ɗin, in ka zo ka taɓa nan gurin, za ka samu point guda 20. Sai kuma nan kuma wurin shine daily check in, wanda shi kuma kullum in ka shiga ka zo ka taɓa shi, za su baka wato point guda 30. Sai kuma nan gurin da aka rubuta login to Catizen, wanda shi ma na login ne irin na saman can ne, za su ƙara baka 5 a nan gurin. Sai kuma daily purchase, wanda akwai wato gas fee da ake sawa na TON, wanda kullum idan ka zo ka yi wannan daily purchase ɗin, za su baka point ɗin nan guda 300. Sai kuma nan daily invite, duk lokacin da kai inviting in ka shigo, za ka samu point guda 10. So wannan shine daily check in, wanda yana da kyau a ce mutum yana yin su kullum. So na ji wasu ma suna cewa ana so ka yi shi guda wato na rana 10 a jere, wanda hakan zai sa ka samu ka shiga cikin eligible na wannan airdrop ɗin da za a yi a 20 ga wata. So Allah dai ba mu sa'a. Wasu abubuwan za ku ji an ce kaza da kaza da kaza. So wani abun kuma kawai mutane ne suke harsashe, wani abun kuma su project ɗin ne za su faɗa, amma daga baya su zo su canza. So duk dai abin da ka ji an ce gwara a yi shi, to ya kamata kai ma idan da hali ka je ka yi shi, sabida hakan zai taimaka maka duk wani abu da ake buƙata ya zama kana da shi, wanda za ka samu ka zama eligible na kowanne airdrop da wani mining da ake yi. So Allah ya ba mu sa'a. So wannan shine dai ƙarshen bidiyon namu. So Allah ya sa mutane sun fahimta. Idan bidiyon nan ya burge ka, sai ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan a yi sharing ɗinka ga sauran mutane. Mun gode.